النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 24 ga watan 6, watan Jumada al-Akhir, a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ko 22 kenan, 22 ga watan taran shekara ta 2000 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Umdatul Ahkam. Haka ne ko? Idan ba manta ba, wancan lokaci muna cikin babin da yake magana dangane da siffar sallar Annabi, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Ma'ana, hadisan da suke cikin babin suna karantarwa ne game da yaya Annabi ke yin sallah tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta. Ƙarshen abin da muka tsaya akai hadisi na 84 a cikin wannan littafi ko cikin wannan babi. Yau kuma za mu tashi kan hadisi na 85, hadisin Bara ibn Azib. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: رمقت الصلاة مع محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فوجدت قيامه، فركعته، فاعتداله بعد ركوعه، فسجدته، فجلسته بين السجدتين، فسجدته، فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء، قريبا من السواء. عن البراء ابن عازب. An karɓo wannan hadisi daga sahabin da ake kira Bara'u ibn Azib, Al-Bara ibn Azib, Allah ya kare da gare su. Qala, yake: ramaktu salata ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Na kiyaye sallah, na kula da sallah. Asalin ramaka yarmuku, zirawa abu ido haka. Za a ce fulanun yarmuku ila fulanun bi ainihi, ma'ana ya zira masa ido, yana kiwatar me yake yi, yana son ya lissafe ayyukansa, yana so ya kula da abin da yake aiwatarwa. Yace: ramaktu salata, na kiyaye sallah, na lura da sallah, ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, dai in ga me da me yake yi a cikin sallah, ya yake ruku'i, sujuda da tsayawa da sauransu. Fa wajadtu qiyamahu, sai na sami yanayin tsayuwarsa, farak'atahu, yanayin ruku'insa, fa'tidalahu ba'da ruku'ihi, yanayin daidaituwarsa a tsaye bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada, fasajidatahu, siffar yadda yake yin sujadarsa, fajalsatahu bayna sajdatayn, yanayin zamansa kafin, wato tsakanin sujudu guda biyu, ya dago daga sujudan farko kafin ya tafi ta biyu, fasajidatahu, da kuma yanayin sujadar tasa kuma ta biyu, fajalsatahu ma bayna taslimi wal insiraf, yanayin zaman da yake yi tsakanin yin sallama da kuma kammala sallah din. Ma'ana ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wane irin zama yake yi har kafin ya tashi ya tafi, wane irin dadewa yake yi har kafin ya tashi ya tafi. Yace duk na kula da waɗannan al'amurra, yaya suka zama? Qariban min sawa, kusa da daidai wa daida, sun yi kusa su zama daidai wa daida. Me yake nufi da wannan hadisi? Ma'ana yana nufin cewa idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo tsayuwar sallah, kaddara zai minti 3 a tsaye, to lokacin da ya zo ruku'i kuma zai yi kamar minti 2 da rabi kenan. Idan lokacin da ya ɗago daga, idan dai a cikin ruku'i zai yi minti 2 da rabi, kaddara idan ya ɗago daga ruku'i kafin ya tafi sujada kuma zai yi kamar minti 2 kenan. Idan ɗagowar da ya zai kamar minti 2, ashe idan ya je sujada kuma zai yi kamar wato ainihin minti 2 ba sakan 20 ko na abu makamancin haka. Idan ya ɗago daga sujadan farko kafin ya je ta biyu zai kawo minti 1 Da wato sakan kaza. Haka haka suke kusa da daidai wa daida, ba daidai suke ba, amma bambancin da ke tsakaninsu baya da yawa. Ina fatan kun fahimta. Wannan abin da yake nufi kenan, yadda annabi yake tsara sallar, yadda yake aiwatarwa kenan. Haka kuma ake son ka yi a matsayinka na musulmi, mace kake ko namiji, ko ba bambanci tsakanin sallar farilla da nafila. Dan mutane suka ɗauki sallar farilla ita ke bukatun natsuwa da kamala, amma idan mutum ya zo nafila sai ya warce ta a guje, Allahu akbar, Allahu, wai ai nafila ce. Amma farilla sai ya tsaya a natsi ya komai da komai, nafila kuma a gurguje. Lokacin da kake farilla din wa kake yi wa? Lokacin da kake nafila kuma wa kake wa kuma? To me yasa ka bambanta? So kake karɓo can farilla kai da kyau, to nafila baka so ya karɓa? So kake a baka lada a farilla kai mai kyau, to nafila baka san a baka lada? Bugu da ƙari ma, ita kanta nafila taimakon da take bayarwa shine idan an samu tangarɗa ko da wargi da sallah a kwanakin samartaka da kwanakin yarinta, yawan nafilfili sai sa sai a cika maka inda farilla ta kasa kaiwa. To da aka ɗauko za a cika, sai aka ga waccan ba ta da kyau, ana buƙatar cikawa. Da aka ɗauko abin cikawar sai aka shi ma ba da kyau. Wacce aka yi kenan? Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah ya ce sallan nafilfili da muke yi da su ne ake cika gibin da ake da shi a cikin farilla. To ashe bai kamata mutum ya yi wasa da nafila ba kenan. Ashe bai kamata mutum ya sake da ita ba kenan. Ana buƙatar mutum ya dage wajen nafilfili, kuma ana buƙatar in ya zo ya yi su da kyau irin yadda in ya zo farilla yake yin mai kyau. Malaka ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi. Na farko, al-afdalu an yakuna ar-ruku'u wal i'tidalu minhu was-sujudu wal i'tidalu minhu mutasawiyat al-maqadir, fala yutilu al-musalli ba'daha ala ba'd. Shi abin da ya fahimta a fikihun hadisin, ya ce abu na farko ya zanto ruku'i da kuma daidaituwa da zaka yi bayan ka dago daga ruku'i kafin ka tafi sujada, sujada da kuma daidaituwa da zaka yi a zaune kafin ka sake tafiya sujada ta biyu. Waɗannan al'amuran ya kamata su zama mutasawiyatul maqadir, daidai wa daida. Shi abin da ya fahimta, ya ce qariban min as-sawa ɗin nan ana nufin daidai wa daida, amma lafazin qariban ba zai taimaki wannan fikihun ba, dan alqurbu min shay'i laysa shay, kusantar abu baya nuna ya zama abu. Ina fata an fahimta. Na kusa in je wuri kaza shi ke nuna kaje? To ya ce qariban min sawa, to amma shi ya fahimci wannan qariban din gaira mutabar, ana nufin daidai wa daida, mutasawiyatul maqadir. Na biyu, an yakuna al-qiyam lil qira'ati wal julus lit tashahhud al-akhir atwal min ghayrihima. Ya zanto cewa tsayuwa da mutum zai yi domin kira'a da zama da zai yi na tahiya ta ƙarshe atwala min ghayrihima, da tsayuwar kira'a da zaman tahiyar ƙarshe su fi sauran yawa a cikin sallah, su fi sauran dadewa. Ma'ana tsayuwarka ta fi ruku'inka dadewa, ta fi dagowa daga ruku'i. An gane ko? Ya zanto kuma haka zaman da kai domin kai tahiyar da wadda daga ita sai sallama, ita ma ta fi dadewar da kai cikin sujada, ta fi dadewar da kai cikin ruku'i yawa. Ma'ana a cikin sallah abin da aka fi kowanne tsawaitawa shine mai tsayuwa wajen kira'a da kuma tahiya ta ƙarshe kafin yin sallama. Waɗannan su ake son su ɗara sauran rukunan sallah daɗewa ko abin da sauransu. الثالث مسألة uku, أن تكون الصلاة في جملتها متناسبة، فيكون طول القراءة مناسبا مثلا للركوع والسجود. Ana son ita sallah ya zanto tana da dangantaka da juna. Idan dai har ka daɗe a tsaye, to ruku'in ma ya kamata a ce ka daɗe. An gane ko? Idan kuma har ka daɗe a ruku'i, sujadan ma ya kamata ya zanto ka daɗe. Duk da cewa kamar yadda muka faɗa tun farko, ba lalle ne daɗewar su ta zanto daidai wa daida ba, a su zanto kamar kusa da juna, daɗewar ta zanto kamar kusa da juna. Na huɗu, thubutu tumaninati fil i'tidal min ar-ruku'i was-sujudi. Ashe ana buƙatar natsuwa a natsuwa lokacin da mutum ya zo ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada. An gane ku? Ka yi ruku'i ka dago, sami Allahu liman hamida, wannan ana bukatan ka tsaya ka natsu har kafin ka tafi, ba daga dagowa ba, sami Allahu liman hamida rabbana Allahu akbar, a'a ba haka ba. Bayan ka dago dole ka tsaya ka natsu.
Abinda ko zai taimaka maka ka tsaya ka natsu in ka kiyaye mai annabi ke yi. Yayin da ka shagalta wajen yin abin da annabi ke yi, kafin ka gama kayi lokacin kayi natsuwar da ake buƙata. In ko baka haddace abin da annabi ke yi ba, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, baka san me ake faɗa ba bayan rabbana wa lakal hamdu, tsammanin ka daga nan an kare, tsayuwar za ka tayi maka tsawo ko da kankanuwa ce. Amma in ka iya waɗansu zikirai da annabi ke yi a wurin ka huta. Misali, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kaga wannan nau'i ne cikin zikiri da annabi ke a wannan wurin. Hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kaga yayi. Ko kuma rabbana walakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Sannan sai ka tafi sujada. Wannan kaga annabi na yin wannan gaba ɗayan abin da muka karanta ɗin nan idan ka dago daga ruku'i kafin ka tafi sujada. To kaga dole sai mutum ya kiyaye sunnar annabi kafin ya sunna. Shi yasa dole sai da karatun hadisi. In dai ana son mutane su fahimci addini, a karanta hadisin manzon Allah. In ko ana son mutane su kurumce, to a karanta wani abu daban ba hadisi ba. Ba za su iya addini ba. Saboda mai hadisi ke koya mutum addini gaba ɗaya? Hadisin annabi ko maganarsa ko aikinsa ko abin da aka yi a gabansa ya yi shiru, fassara ne na ayoyin Alkur'ani. Ma'ana, idan mutane ba sa karanta hadisi, babu yanda za a yi san fassaran ayoyin Alkur'ani, ba kuma yanda za a yi mutane su fahimci addini. Shi yasa lokacin da ake maganar muhimmancin karanta hadisi da ba shi muhimmanci, kada wani ya fahimta cewa ana nufin kushe karatun fikihun mazhaba ko aibata shi ko haramta shi ko cewa bai dace ba. Ba haka ake nufi ba. In ka fahimci haka, to ka fahimci kuskure. Amma abin da ake so ka gane shine kamalar ka da fahimtar ka da addini za ta fi ne yayin da ka haɗa biyun, kana karanta fikihun, kana karanta hadisi. In ka karanta fikihu zalla tun daga Ahlari har zuwa Muktasar ba tare da ka karanta hadisi ba, to ba za ka fahimci addini yadda ya dace ba. Wannan dole ne a faɗa maka gaskiya. Za a samu tangarɗa cikin fahimtar ka game da addini. Saboda menene? Waɗannan zikiran gaba ɗaya za ka same su ne cikin hadisi. Galibi malaman fiqh ba su kai kawo waɗannan ba. Rabbana wa lakal hamdu an riga an kare, sai a tafi sujada. Ko a dan ƙara kaɗan, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, an tsaya a nan gurin. Ba a za a ƙara sa can har zuwa ƙarshe. Na farko kenan. Na biyu, shi fiqihu abin da ya ba da muhimmanci a kai shine menene? Al-ibadat wal mu'amalat. Idan an ce al-ibadat, sallah, azumi, zakka. Kafin sallah din, dahara, alwala, taimama, wankan janaba, wankan biki. Sannan a zo a yi sallah. Kafin sallah din, kiran sallah da sauransu. A zo a yi sallar yi kaɗai ko jam'i, a shiga zakka, a shiga aikin hajji. Da an shiga aikin hajji, an shiga kaza, an riga an kare da ibada ke. Sai a zo a shiga babun mu'amalat. Galibi masu fikihu suna buɗe babun mu'amalat da albuyu, saye da sayarwa. Bayan an gama da buyu, a shiga cikin harkar noma, a shiga cikin harkar neman kuɗi, a shiga cikin harkar kaza. To bayan an samu kuɗi, an yi arziki, an yi menene me kuma za a yi? Ba sai a aure ba, sai su kawo kitabun nikahi. Za ka yi aure, za ka haihu, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To bayan ka haihu, ka yi kaza, ka yi kaza, to ko ba za ka mutu ba, za ka mutu, to sai a kawo almawari, rabon gado. Haka suke bin abun dalla dalla. Illa iyaka a wata mazhabar ana fara kawo kaza sannan kaza, a wata kuma a fara kawo kaza sannan kaza. Idan ka ɗauki kowane littafi na fiqh, sawan fiqh hadis, idan ka ɗauki Muwatta na Imam Malik, za ka ga jerin da yayi daban a Malikiyance. Idan ka ɗauki wannan a Umdatul Ahkam, jerin da yayi dan shi dan Hanabila ne. Idan ka ɗauki Bulugul Maram, tun da dan Shafi'iyya ne, jerin da yayi wani lokacin yana saba masu Shafi'iyya din, yace to su fa dai ko da suna gabatar da babi kaza kafin kaza, amma dai mu mun fi ganin a gabatar da kaza kafin kaza. A taƙaice dai, a cikin fiqhu abin da za ka karanta shine fiqhul ibadat da kuma fiqhul mu'amalat. Wannan shine a cikin fiqhu. Amma abin da ya shafi aqida, kaga babu a cikin fiqhu. To idan babu aqida ko, kaga ai babu addini gaba ɗaya ba. Babu maganar tauhidi, kaga ai babu maganar addini kenan. Sannan kuma idan ka zo ka ɗauki Abinda ake kira wato a raqa'iq, wa'azi, faɗakarwa, hadisan da suke magana game da wuta, hadisan da suke magana game da aljanna, tashin kiyama, alamomin ta da sauran waɗansu matsaloli irin waɗannan, hadisan da suke magana game da illar ruwa, hadisan da suke magana game da falalar haƙuri, hadisan da suke magana game da falalar jarunta, hadisan da suke zargin ragwanci da tsoro. Kaga wannan kuma wata duniyar ce daban da su zaka zama ɗan adam a cikin ƙasa. To dukkan fiqh, kutubul fiqh la ta'arud li hadha. Sai kuma ka zo ka ɗauki abin da ake kira wato al-ma'thurat, addu'o'i wanda annabi ke, zikirin safe, zikirin yamma, kwanciyar barci, tashi daga barci, da menene da menene, duk wannan sai taskar hadisi. Amma littattafan fiqh kaɗan suke kawo, ba sa kawo 20% na abin da ya kamata ka sani. To in baka koma hadisi ba, za ka fahimci hadisi? To shi yasa idan mutum yayi fiqhul ibadat, yayi fiqhul mu'amalat, yana son ya san zikirai na annabi, babu su cikin littafin fiqhu, shi kuma baya karanta littafin hadisi, to sai ya koma zikirin bid'a. Da a fiqhun da ya karanta babu, shi kuma yana gaba da hadisin manzon Allah, ballantana ya san na sunna. Kuma lalle yana bukatuwa zuwa yi zikiri dan ya raya zuciyarsa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To ya zai? Sai ya zikirin bid'a. In zai salati, sai ya salatin bid'a. In zai istighfari, sai ya istighfarin bid'a. In zai halala, sai ya ta bid'a. Tasbihi na bid'a. Komai sai ya gina kan bid'a tunda bai koma hadisi ba. Idan kai masa rigima ka ce ba haka ba ne ba, sai ya ce tunda shi bai taba karanta ba, duk abin da ka kawo wanda bai taba karanta ba sai ya gaba da shi. In ka ce ga yadda zaka yi, shi bai yadda ba, wancan zai yi. Me hujjarka? Babu a fikihun, ba zai iya kawo ta ba. Dan ka faɗa wa duk wanda yake wazifa a duniya, ka ce kana son a duba cikin Ahlari, Ismawi, Iziya, Risala har zuwa Muktasar, kana son ka ga faslun fil wazifati, kaga ba zai iya kawo ba. Faslun fil mawalidi, faslun maulidi, kaga ba zai iya kawo ba. Faslun fil zikri ba'da salati al-asr yawm al-jumu'ati, kaga ba zai iya kawo ba. Faslun fil zikri ba'da salati subhi wa qabla tulu'i shams, kaga ba zai iya kawo ba. Faslun fi kaza fi kaza, babu a Ahlari ko Ishmawi ko Iziya ko Risala ko Muktasar. Saura da me sai kai mana bayani, tunda babu a nan, ina ka samu? Ba da wata hujja wajen na ba ana kazalika yafa'aluna. Wannan ko hujjar mara hujja ce. To amma idan yana da hujja sai ce ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine albarkar da ke cikin karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole a samu natsuwa bayan dagowa daga ruku'i kafin a tafi sujada. An gane ko? Khilafan lil mutala'ibina fi salatihim mimman la yuqimuna aslabahum fi hadain ar-rukunayn. Sabanin yadda waɗansu suke wargi da addini, waɗanda ba su daidaituwa a tsakanin wannan rukunai guda biyu. In sun dago daga ruku'i ba sa daidaituwa kafin su tafi sujada, kawai sai su yi safi zarfi. In sun gama sujadan farko ba sa daidaituwa a zaune kafin su tafi ta biyu, sai su yi safi zarfi. Duk wannan ko bai dace ba. Abu na biyar, za'amu ba'dihim anna ar-raf'a min ar-ruku'i rukunun sagir. Waɗansu suna riya cewa shi kanshi dagowa daga ruku'i ɗin nan kafin a tafi sujada wani ɗan ƙaramin rukuni ne, li'annahu lam yusanna fihi takriru tasbihati kar ruku'i was sujudi, walakin hadha qiyasun fasid, li'annahu qiyasun fi muqabalati an-nass, fa inna adh-dhikra al-mashru'a fi al-i'tidal min ar-ruku' أطول من الذكر المشروع في الركوع، وقد أخرج ذلك مسلم في حديث ثلاثة من الصحابة. Yace akwai waɗanda suke riya cewa annar raf'a min ar-ruku'i rukunun sagir, wai idan an dago daga ruku'i kafin a tafi sujada, wannan wani dan ƙaramin rukuni ne, baya bukatan sai ka daɗe ya tsaye, ko ya dai ka dago sami Allahu liman hamidahu rabbana sai ka tafi, ba sai ka tsaya ba. Sun riya haka. Yace wai suna cewa li'annahu lam yusanna fihi takriru tasbihati kar ruku'i was sujudi, shi a cikin sa ba a sunnantawa mutane ba maimaita waɗansu tasbihi irin yadda ake a cikin ruku'i ko sujada, cikin sa ba a wani abu. Kaga sun gina akan sanin su. Walakin hadha qiyasun fasid, malai ce wannan qiyasi nasu qiyasi ne rusasshe, li'annahu qiyasun fi muqabalati an-nass, qiyasi ne aka yi shi bayan ko ga nasi a sarari, ko wala qiyasu ma'an nas, la ijtihad ma'an nas. Fa inna dhikra al-mashru'a fil i'tidal, ya ce domin kuwa zikirin da aka shar'anta wa mutane yi bayan sun dago daga ruku'i kafin su tafi sujada, atwalu min adh-dhikr al-mashru'i fi ruku', tsawon sa yafi tsawon zikirin da ake yi a cikin ruku'in kansa.
Me azkar ruku'i da ake yi? Mafi ingancin abin da ake shine me? Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Hadisin Aisha tace annabi yana yawaita faɗin wannan cikin ruku'i da sujada, ya ta'awwalul qur'ani, yana fassara alqur'ani. Ko kuma subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kaga baya da tsawo, kamar mai tashi ko so uku ko so biyar ko so bakwai, abinda ake so ya zama mara mafi karanci uku, mafi yawanci ba a yi maka haddi ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Amma ɗauki wancan rabbana walakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kaga yafi subhana rabbil azim tsawo, yafi subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li tsawo. To ballantana kuma ka kawo wancan ɗayan mai tsawon. Yana so ya nuna cewa a ce lalle ana buƙatar tsayuwar, domin abin da ake a cikin ta ma tsawon sa yafi abin da ake a cikin mai ruku'i. To sai sama da dadewar da ake a tsaye idan an dago daga ruku'in, saboda me? Saboda a cikin ruku'in ana maimaita waɗancan ababen ne, wannan ko ba maimaita shi ake ba. Sunna ta nuna zaka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kai ta maimaitawa so adadin da kaga yayi, mafi karanci uku, mafi yawanci ba a maka adadi ba. Ina fata an fahimta. Kaga shi ana maimaita shi. Amma rabbana walakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna warda, sunna bata nuna ana maimaita ba. In ka faɗa su dai shikenan, amma ya fi tsawo wancan ko mai maimatuwa ne. وقد أخرج ذلك مسلم في حديث ثلاثة من الصحابة. أي مسلم يا كاو حديث da ke nuna abinda ake yi bayan an dago da garku'i kafin sujada cikin hadisai na mutum sahabbai. ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إني لا آل أن أصلي بكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي بنا. قال ثابت: فكان أنس يصنع شيئا لا أراكم تصنعونه، كان إذا رفع رأسه من الركوع انتصب قائما حتى يقول القائل قد نسي، وإذا رفع رأسه من السجدة مكث حتى يقول القائل قد نسي. Wannan hadisi an karɓo daga Sabit al-Bunani. Sabit al-Bunani ɗaya daga cikin tabi'ai ne. Yake ce shi kuma daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda a gare shi, ɗaya daga cikin matasan sahabbai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kale yace shi Anas dan Malik yace: inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Kaga yadda ahlus sunna suke kenan, tun na farkon su har ƙarshe haka suke. Inni la alu, ni dai bazan taɓa gajiyawa ba, bazan taɓa ƙosawa ba, an usalli bikum, in yi muku sallah, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bina, irin yadda annabi ya kasance yana yi mana, ni ma haka zan yi muku. Irin siffar ruku'in da sujadar da tsayuwar da tahiyar da abin da ake faɗa, wallahi ba zan gajiya ba in yi muku sallah irin wadda annabi ya kasance yana mana. Kaga sahabi ne, ba wai zuwa zai yi tinkaho na koya muku sallah ta ku yi sallah iri ta ba, sai ya jingina zuwa ga baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Dole in dai malami ya isa sai ya faɗa ya ce annabi ya ce, amma ba kai shi zai gina ba. Sai ba zan gajiya ba in koya muku irin yadda annabi ke. Qala Sabit, Sabit al-Bunani yace: fa kana Anas yasna'u shay'an la arakum tasna'una. Yace Anas yana yin wani abu cikin sallah ba na ganin ku kuna yi. Yana faɗin wannan lokacin Anas din baya nan. Shi Anas din malamin sa ne, shi kuma yana faɗawa almajiransa. Yace a cikin sallar da Anas ya mana da'awar irin ta annabi ce, na ga yana yin abin da ku yanzu ba ku yi. Kamar sun tambaya me yake yi, yace kana idza rafa ra'sahu min ar-ruku'i, Anas ya kasance in ya dago kansa daga ruku'i in tasaba qa'iman, yana miƙewa ya kafu a tsaye kyam, hatta yaqula al-qa'ilu qad nasi, har mai zance ma na iya cewa ko ya manta cikin sallah yake ne. An gane ko? Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, in ya dago kansa daga sujada ta farko kafin ya tafi ta biyu, makasa, yakan zauna dirshan, Hatta yaqula al-qa'ilu qad nasi, har mai zance na iya cewa kila fa ya manta fa sallah yake, ya shiga wani abin daban, saboda me? Dadewar da yake cikin zama, saboda tsawaitawar da ake. Kuma ya ce haka ya ga annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu tsakaninku da Allah, in za a kwatanta sallolinmu da akan sikelin hadisin Anas dan Maliku, ya zami kenan? Ai kaɗan ne za su sha, kaɗan ne za su sha. Ka dai auna dai, alhamdulillah masallatan Ahlus sunna ana kwatantawa, ana ƙoƙari. Kuma dama abin da ake so kenan, annabi cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu, ku yi iyakacin ƙoƙarin ku, iya abin da kuka ilmanta cikin hadisi ku kwatanta. Cewa na yi 100% wannan kyautata zato kake kayi 100%, amma ba za ka iya ba kanka garanti ba, amma kana sa ran ka kwatanta. Amma idan ka je wanda babu ruwan shi da hadisi ma, ai kaga shi yayi nesa sosai da sallar annabi. An gane ku? Abinda za a koya cikin wannan hadisi, fihi dalilun ala mashru'iyyati tatwil al-qiyam ba'da ruku. Hadisin na nuna mana shar'antuwar dadewa a tsaye idan an dago daga ruku'i kafin a je sujada. Wa tatwil al-julus ba'da sujud, haka hadisin na nuna dadewa a zaune idan an dago daga sujada kafin a tafi sujada ta biyu. Wa annahu fi'lun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin ya nuna hakan shine aikin annabi. الحديث 87، حديث 87، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أنس بن مالك يقول: ما صليت وراء إمام قط، ya ce ban taɓa yin sallah a bayan wani liman ba tun da nike, shine ma'anan qattu, tun fil azal, tun da nike. Kamar ka ce ma ra'aituhu qattu, ban taɓa ganin sa ba tun ma da ake san san, kila sai yau. Yace tun da nike ban taɓa yin sallah ba wara'a imamin, bayan wani limami, qattu, tun da nike, akhaffa salatan, wanda yafi sauƙaƙa sallah, wala atamma salatan, ban kuma taɓa yin sallah a bayan wani limami ba wanda ya fi cika sallah minan nabi sallallahu alaihi wa sallam, sama da annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Sallar za ga an sauƙaƙa ta kuma ta zama cikakkiya. Ya salam, ya za ta zama cikakkiya ta zama sauƙaƙƙiya kuma lokaci guda? Ma'ana ba lalle ba ne a yi dogon karatu a ciki, amma kuma za a yi karatun a natsa ba a gurguje ba. An gane ku? Da ce ka yi karatu a natse, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, a natse daki daki. Bayan ka gama ka karanta aya 5 kadai, ka yi ruku'i da wanda zai zo a guje, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahum al-bayyinatu rasulun min Allah. Kaga kai ya karanta lam yakun gaba da zuwa ƙarshe, kai ka aya 5. Da sallar tashi wace ta fi cika, amma wace ta fi sauƙi? Ta ka ta fi cika kuma ta fi sauƙi. To amma shi wannan yayi ta a guje da dogon karatu amma ba nutsuwa. Ashe sallar annabi ga ta da sauƙi, ga shi kuma ta zo mai cikakkiya. Kaga ba mai sauƙi ce amma kuma ba abin nan ba. Mai sauƙi ce dan ba yi karatun da yawa ba, cikakkiya ce dan karatun an yi shi daki daki. Mai sauƙi ce an yi ruku'i wanda ya dace, an dago daga ruku'i an yi tsayuwar da ta dace, an yi sujuda an yi da ta dace, sama da wanda zuwa guje Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kai ma ka san tsakani da Allah in ka gama wata sallar nan, idan da kai aka yi wa aka ce nawa za ka biya, za ka ce kai ba ta yi ba, ba zan biya ko kwabo ba. To za ka yi wa Allah kuma ya baka lada? Wai sai ka ga mutum a guje yana sallah, a guje kamar an koro shi, ko mutum ya zo masallaci ya matsu dan mai liman ya matsa. Idan ka gama ina za ka? Babu ba. Wani fa in ya gama fa kuma zai koma inda yake karta ko inda yake lido ko inda yake hira. To amma ya matsu a gama sallar, to idan an gama ka je ina? Babu inda za shi, yana nan akan tabarmarsa, hira zai ci gaba da yi. To kai da ka zo duniya don wannan aikin, amma kana so ka gama sai ka shiga abin da ba dan shi ka zo duniya ba.
Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ya ce ban halitti mutum da aljanna sai dan ibada, la lil la'ibi wa la lil lahwi wa la lil abasi wa la lil batalati. Ba dan wargi ko wasa ko shirme ko zaman kashe wando ba, a'a, ya halitte ka dan ibada. To ibadar kake sauri ka kare dan ka je ka yi zaman kashe wando. Kaga ai mutum bai san ma manufar da aka halicce shi ba. Saboda haka lalle ne idan mun zo sallah mu yi ta anitsi. Lalle kar a ce liman sai ya ja mana aya 20, 30, 50 lokaci guda, in ba kiyamul laili ba dama wanda sunnar ta daɗe, sallah dai ta farilla daidai wa daidai tsaka tsakiya. To amma kar mu matsa mu ce kuma liman ai maza a gama da wuri, ai maza a gama da wuri, an matsa an daɗe a ruku'i, an yi kaza, an yi kaza. Abinda Anas dan Malik ya faɗa kenan, ya ce ban taba ganin limamin da yafi kowa sauƙaƙa sallah da cika ta ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da zaka iya koya cikin wannan hadisi. Farko, an yi ati al-imamu bis salati khafifatan, ana son liman ya kawo sallah halin kasancewarta mai sauƙi, hatta la yashqa ala al-musallin, dan kar ya tsanantawa waɗanda ke bin sa sallah. Wa tammatan, kuma ya kawo sallah ta zama cikakkiya, hatta la yanqusa min thawabiha shay, har ya zanto wani abu bai ragu ba cikin ladanta. Dan manzon Allah ya ce kun san mafi munin sata a duniya? Sahabbai suka ce a, ya ce wanda yake sace sallarsa. Manzo Allah ce ya za a mutum ya sace sallarsa? Yace ah, duk wanda bai cika ruku'i ba, bai cika sujada ba, a gurguje zo yayi su, ai ya sace ruku'in da sujadan, ƙarshe kuma ya sace sallar kenan, dan babu lada. Gurgudan yadda ka tsaya ka natsu, gurgudan yadda zaka samu cikakkiyar lada. Gurgudan yadda ka tara hankalinka kuma gurgudan yadda zaka samu cikakkiyar lada. Fa itmamuha yakunu bil ityan bi wajibatiha wa mustahabbatiha min ghairi tatwil. Cika sallah kuwa mutum ya kawo wajibanta da mustahabbanta ba tare da tsawaitawa ba. Wa takhfifuha, sauƙaƙa sallah ko yaya zai kasance? Yakunu bil iktisari ala wajibatiha wa ba'd mustahabbatiha. Sauƙaƙa ta mutum zai takaita ne akan wajibai da wani sashi na mustahabbai, ko da ba duka ba, to sallah dai ta zama cikakkiya kenan. ثانيا abu na biyu, anna salatan nabi sallallahu alaihi wa sallama akmalu salatin, sallar annabi ita ce mafi cikar sallah. Falyahris almusalli ala an yaj'ala salatahu mithla salatihi alaihi salatu wassalam. Da haka lalle ne mai sallah ya kwadaici sallarsa ta zama daidai da sallar annabi. Sai aka yi ya kwadaici ta zama haka, amma lalle ne ta zama haka, kwatantawa zai fatu minhum mastata'tu. Muna nan ka ka'idar mu kenan. Saboda mai liyahza bil iktida'i, dan ya dace da yin koyi da annabi, wa yafuza bi azim al ajri, ya dace kuma da cikakken lada. Na uku, fihi jawazu imamati al mafdul lil fadil. A cikin hadisin za mu iya ganin halaccin wanda yake mafifici yayi sallah a bayan wanda ya fi. Kun gane wannan da kyau? Mutum biyu ne, wannan yana da daraja, wannan ma yana da daraja. Ya halatta mai daraja ta ƙasa ya zama limamin mai daraja ta sama, babu laifi. Kaddara malami da ɗalibinsa, a ganin ido da hukuncin mutane dai wa ya fi falala? Malamin. To ya halatta malami ya sallah a bayan ɗalibinsa, tunda annabi ya yi sallah a bayan waɗansu daga cikin sahabbansa. Ba ka buƙatan ko a tambaye ka wai da annabi da sahabin wa ko ni daraja, dan kana da ansar a wurinka. Ina fatan kun fahimta. To amma yaya za mu fahimci haka cikin wannan hadisi? Ala taqdiri anna Anas radiyallahu anhu afdal mimman yusalli bihi ghairu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A bisa ga kaddara cewa Anas dan Malik yana da falala sama da wanda yake masa sallah wanda ba annabi ba. Wato ta ina muka fahimta ka? Anas ya ce ban taɓa yin sallah bayan wani limami ba wanda ya fi cika sallah da kuma ta zama mai sauƙi sama da manzon Allah. Ashe wannan yana nuna yayi sallah a bayan limamai nawa? Da yawa. Da yawa. Ina fata an fahimta. Tunda ko yayi sallah bayan limamai yawa da yawa, ashe kila wata rana yayi sallah a bayan tabi'ai waɗanda ba sahabbai ba. In ko yayi sallah bayan tabi'ai wanda ba sahabbai ba, shi da tabi'an waye ko wani daraja? Shi a nan gurin ya ɗauki fikihun hadisi.
Ina ba zan fahimta. Tun da ya ce ma sallaitu wara'a imamin qattu, ya nuna yayi sallah bayan limamai da yawa. In ko yayi sallah bayan limamai da yawa, ai zamanin sa akwai tabi'ai da yawa, kenan ya sallah bayan wani tabi'i. In ko ya sallah bayan tabi'i, ya fi tabi'in falala. A ce kenan ya halatta, an gane ko, imamatul mafdul lil fadil, wanda aka fi fifiko yayi sallah ga wanda ya fi shi fifiko din. Wannan ya halatta cikin addini. Wannan ko ya tabbata ma annabi ba ya yi sallah bayan waɗansu daga cikin sahabbansa, ya yi sallah bayan Abdullahi dan Mas'ud, ya yi sallah bayan Abubakar Siddiq, ya yi sallah bayan wani adadi na sahabbai sallallahu alaihi wasallam, don yi nuni bisa ga jawazu imamatul mafduli lil fadil. Tunda ko wannan shine ashe annabi samfurin koyarwa ke bayarwa. Wata rana sai limami yayi latti bai zo ba, ya tafi unguwa, ana tsammanin zai dawo kan kari, har an jira shi minti 15 bai zo ba, aka yi sallama gida aka ce ai liman baya nan. Ya halatta ko na'ibinsa ko wani cikin jama'ar unguwa ya ci gaba da limanci. Idan liman ya zo ya samu wani ɗalibinsa na ci gaba da limanci, ya halatta bi ko ba zai bi ba? Ai ba ma ya halatta ba, wajibi ne bi, tunda dai wajibi ne sallan jam'i. To amma yanzu waɗansu ba haka ake ba. In dai ka je limaman, in dai ka je masallatan da yake gargajiya ake yin addini a gargajiyance ba yadda sunna ta ce ba, to fa ba kowa na jin tsoron ya wuce. In dai limamin ratibi baya nan, to duk wanda ya wuce fa liman ya zo ya dan harare shi ya gaishe, to sauran bayani in ko a hannu in kuka zo gaisawa sai ka ji. Wallahi tallahi a hannu sai ka ji. To kaga wannan ko ba shine koyarwar sunna ba, wannan ya zama gargajiya ake kenan ba addini. Idan baka da lafiya ba ga na'ibin ka ba, ba sai ba. Idan na'ibin ka ya makara bai zo ba, an jira ku. Abinda waɗansu masallatai suke kan na Ahlus sunna waɗansu ba sa kyautawa. Idan aka ce jama'a yau mun saboda yanayi ya canja an mayar da sallar isha'i ƙarfe 8 ko an mayar da azhar ƙarfe 1 saura kwata, to ƙarfe 1 saura kwata ɗin nan ko da liman na alwala ba za a jira shi. To wannan kuma ya zama rashin ladabi, rashin kyautawa. An gane ku? Ko da liman na alwala ba za a jira shi ba, ko da yana cikin gida ba za a jira shi ba. Da ɗaya saura kwata ta yi dama wani na duba gona sauran duba shi gaggawa yake a maza sai ai lokaci yayi, ai lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi, ma'ana ta da sallah. Dan da nan sai a nada wani, ko da liman na alwala ba za a yi masa afuwa ba. To wannan ko ba a kyauta ba, ba a girmama ba, ba a mutunta shi limamin ba. Waɗansu kuma su ƴan gargajiya su ko ba haka suke ba. Su kuma in dai liman baya nan to ana jin tsoron sa kar wani ya wuce liman ya masa yasin, to ƙarshen ta ma nan ba za a yi jam'in ba sai dai kowa ya daidai. Kaga kuma wannan shi ma wani abin da yake wanda shi kuma ba addini ba, shirme ne kawai ake. To me za a yi? Sai a yi tsakatsakiya. Ɗaya saura kwata ta yi liman bai fito ba, a ji a yi sallama, kila ko malam ya shagala da wani abu ko yana barci ko wani abu, sai a ji a yi sallama. Akan kallon lokacin sallah ya karatu, zai ce ai ina zuwa. A ji a ce ina zuwa, sai a jira shi. A'a gashi a ƙofar masallaci na alwala, sai a jira shi. A'a baya gida, baya masallaci, ina yake shiru, ɗaya saura kwata, ɗaya saura minti 10 bai zo ba, ba a tsammanin zuwansa a kusa, ya fita unguwa kila bayan zai dawo ba a sani ba ko ya makale a hanya ko na abu. Shi kenan sai a gabatar da wani sai a ci gaba da sallah. Amma yana nan a gidansa to ba a mutunta sa ba, ba a masa ladabi ba, ba a girmama ilimi ba. A'a baya nan kuma a yi ta jira, a yi ta jira kuma ma har ma a fasa sallar dan baya nan, wannan kuma gargajiya aka yi ba addini aka yi ba. Addinin ma addini ne na tsaka tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wato kenan ya halata imamatul mafdul lil fadil, ya ce akan kaddara Anas yayi sallah a bayan wani wanda ba annabi ba, fa imamul masjid muqaddamun ala ghairihi. In dai an zo sallah a masallaci, limamin masallacin na nan, to shi ya fi cancanta yawa mutane sallah, ko da baya da alwala sai a jira yayi. Wa in kana wara'uhu afdalu minhu, ko da a bayan limamin akwai wanda ya fi limamin karatu, ya fi shi ilimi, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, tunda da mun ce shine limamin to shi ya fi cancanta yayi. Sai in shi yayi tanazuli ya ce a ba komai, wani zo ka wuce, ya gabatar da wani cikin mutane, to kuma wannan shi kenan. Amma haƙƙin nasa ne, shi ya fi cancanta yayi. Ko da yanzu limamin Madina ya zo nan gurin ko limamin Makka ya zo nan gurin, ba wanda ya fi cancanta ya mana sallah sama da limamin masallacin mu shine Malam Abubakar Adam. Idan Malam Abubakar Adam ya ce a akar mukalla Shehu Huzaifi bismillah, waye waye bismillah, sai mu ce to shikenan wannan babu ne ja shine yayi tanazuli.
Wannan shine mutuntawa kuma shine koyarwa addini, tarbiyya ta addini. Li'annahu huwa al-imam ar-ratib, dai shine limami ratibi. Wa zakara shaykh al-islam Ibn Taymiya anna za sultani kal Imam ar-ratib. Ibn Taymiya ya ce amma fa sarkin gari, amir na gari, idan ana gwamnatin musulunci, matsayinsa idan ya je kowace unguwa, idan ya je kowane gari, kamar shine limami ratibi inda ya kewaye kasarsa. Daga ranar da gwamna ya ce za a fara aiki da qala Allahu qala Rasulullahi a cikin harkar gwamnati, a cikin kasuwa, a cikin kudurce-kudurcen gwamnati, to ya zama wani ɗan kankanin amirul mu'minina. Da haka duk garin da ya je, shi zai wa mutane hudubar juma'a idan yana so, shi zai wa mutane limancin kausin salawati idan yana so, sai in ya ce a'a ba komai, limami ya ci gaba, babu laifi. Amma idan ya zo ce zai wuce, sai mu ba shi dama, shi ke da haƙƙi. Kaga aiki ya sami gwamnonin mu kenan. Kowane gwamna sai ya samu ni ustazu da zai rinka karantar da shi, ko ya rinka zuwa wajen karatu, ko ya samu wanda zai karantar da shi. Shi dai kan karatu yana da daɗi idan kai ne ka je gidan malamin, ya fi kima, ya fi albarka sama da ka kirawo malami ofishinka ko gidanka ya yi maka. Wannan ba zai kima ba, ba zai daraja sosai ba, ba zai albarka sosai ba. Domin duk malamin da zai bayar da kansa ya zo gidanka kai kaɗai don ya karantar da kai, to sai kaga ya saki wani ɓangare na ladabin malanta. Tunda ko ya rasa wani ɓangare na ladabin malanta, to kai ba za ka amfani da shi yadda ya dace ba. Dan sai irin yadda kake so za a yi karatun, ba irin yadda ilimi ya kawo ka'ida ba. Amma in kai ne kaga mutuncinsa, ai akar malam ya kamata ya rinka zuwa karatu gidanka, to shi malamin sai ya tsaya, kar ya zafi da yawa, ya ce to in dai za ka zo karatu sai ka zo masallaci yadda kowa ke zuwa. Kila dalilai na tsaro da irin tarbiyyar mutane ba ta dace zuwa irin wannan yanayin ba. Ka iya bashi gida, ka iya bashi ya zo gidanka din a yi karatun a wani lokacin da ya dace ya zo din. Idan an zo kuma kai kana kan kujera, kuma shi yana zaune a ƙasa, ka ɗora masa kuma yana maimaitawa. Shi kuma in yana son ilimi ya san ba abin da ya fi wannan daraja a duniya saboda wannan sai ya yi. Allah bai taɓa cewa ba annabi nemo wani abu sai ilimi, a ce ilimi ya fi komai. Lokacin da Annabi Musa ya ce ya fi kowa, sai aka ce je ka, ko wanda ya fi ka ilimi, je ka sake karatu wurinsa. Ga annabta, ga manzanci fa, ga annabta, ga manzanci, ga shi na cikin ulul azmi, ga shi Allah ya masa zance wa kallama Allah Musa ta kalima, ya ba shi at-taura, cikin ta komai akwai, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. A cikin ta akwai haske, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Ba shi kadai ba, annabawa da dama ma da suka zo bayan su sai aka ci aiki da taura, amma da a ba su sababbin littattafai. Yahkumu bi annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima tuhfizu min kitabillah. Tare da duk wannan matsayin da ya da aure na kaza, sai aka ce je ka, kuma ba a garin ka yake ba, sai ka yi tafiya. Dan ka san tafiyar da wahala, sai ka ɗauki kayan guzuri. Dan ka san da wahala, ka tafi da bawa da zai maka hidima, ko ba bawa ba, yaron gida da zai maka hidima, ɗauki wani ku tafi da shi. Aka je, bayan an yi tafiya an sha wahala, lokacin cin abinci yayi, sun bata a hanya, ba su san ma ina ne wurin ba. Yace da yaron sa atina gada'ana, kawo mana abincin mu, laqad laqina min safarina hadha. Ya ce istirahatan, ya ce sururan, ya ce farahan wa tumaninatan, ko alama. Bai ce mun samu natsuwa ba a tafiyar, bai ce mun samu sauƙi ba, bai ce mun samu hutu da shaƙatawa ba, ba picnic aka fita ba. Cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle a wannan tafiyar mun sha uwar wahala, kawo mana abinci mu danci mu rage wahala. Daga baya sai je ya samu malami, fa wajada abdan min ibadina, sai ya samu wani bawa cikin bayan mu, atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama ta musamman daga gare mu, wa allamnahu min ladunna ilma, mun ba shi ilimi, ilimin daga gare mu kai tsaye. Ilimi daga Allah kai tsaye shine ilimin annabta, wanda baka bukatan malanta wani ya koya maka. Irin yadda mai ishiriniya ya ce da annabi alimun bila khattin hafizun bila darasi, ya haddace, ya zama mai ilimi ba tare da rubutu ba, ya haddace ba tare da wani ya dora masa darasi ba. Kai tsaye Allah ya sanar da shi wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Irin ne ya ce atainahu rahmatan min inda wa allamnahu min ladunna ilma. Dole kuma ya ladabi, dole ya ladabi ya bi shi.
Qala lahu Musa, annan Musa ya faɗa yana mai ladabi, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Shin na iya bin ka bisa ga ka sanar da ni cikin shiryar da Allah ya sanar da kai, kai ma ka sanar da ni wani abu cikin abin da aka sanar da kai? Da ladabi da biyayya. Ya manta da yana cikin ulul azmi minar rusuli, ya manta da Allah ya masa zance, nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Allah ya kusanto da shi, ya gani da shi, ga ya zo gaban wani malami. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Malamin kuma da izza, lan tastati amma isa ba za ka iya cika sharuɗan zama a makaranta ta ba, ba za ka iya haƙuri, ba za ka iya izza zama, ba za ka iya haƙuri ba zama a makaranta ta. In ko za ka bi, to za ka bi ka'idoji. Fa in tabatani fala tasalni an shay'in, in dai za ka bi ni kalmar almadina, kar ka tambaye komai, hatta uhdisa laka minhu zikra, har sai in na baka bayani. In kai haƙuri, ni da kaina zan baka bayani, ko da abin ya daure kai. Amma gajan haƙuri an fara zula ba kai ƙarshe ba. Aka maka Allah mai ka kai haƙuri, in kai ƙarshe zan maka bayani, zaka gane, zaka fahimta. Duk wannan na nuna mana kimar ilimi. To idan har ya kasance annabi Musa ya je ya sake karatu, to dan me dan kana commissioner, dan kana permanent secretary a ma'aikata, dan kana gwamna, dan kana minister, dan kana shugaban kasa, ko kai ne shehu kaza ko sarkin kaza ko sarkin kaza ko sarkin kaza, ka ce ba za ka koya wajen malami ba, kai ma ka san ba za ka zauna lafiya ba. Mai yafi ilimi daraja, mai yafi ilimi kima? Babu. Amma abin da ake so a samu malami na Allah, malami rabbani, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. In aka samu malami na Allah, gwamna na Allah, permanent secretary na Allah, to gaba ɗaya iktamalat arkanu dawlatul islamiyya, rukunai na daular musulunci sun kafu kenan. Amma in malami ba na Allah ba, waɗanda suka biyo baya ba na Allah ba, to sai dai a yi ta wata hiran daban, amma ba daula ba. Kuma ƙarshe bukatan kowa ba za ta biya ba, bukatan malam ba za ta biya ba, ballantana ta gwamna, ballantana ta kwamishina ko permanent secretary. Saboda sun rabu da Allah, sun ɗauka cewa kuɗi da za a samu maɗuɗu ta hanyar kwangilar ƙarya, ta hanyar wani maguɗi, wannan shine zai kwantar da rai. Sai ka sami shi, sai hankalin ka sake tashi. Ɗaya, biyu, uku, ba daidai ba ne, bai sake Allah ya gama lissafawa daidai, a ina zai ajiye ba wanda ya gani, ko matarsa baya so ta sani. Ya zai ya ajiye inda ba wanda ya gani? To wannan tashin hankali kenan a gidan talaka. Ina ne zai ajiye inda ba gani ba? Shi da kuryar da wajen duk ba ɗaya ba ne ba. Yaya za a yi kar wani ya sani? Tashin hankali ne sabo. Idan an zo kashewa, a wane yanayi za a rinka kashewa? Da 20 20 ko da 100 100 ko da 200 200? Ya canja riga, fitina. Ya ki canjawa, ga kuɗi, mai amfanin su? Ya sai mashin, fitina. Ya ki saye kuma, ga kuɗi, mai amfanin su? Tun daga lokacin an riga an shiga fitina. Ai tun da aka ce innal insana lafi khusr, sai aka ce me? Illal ladina amanu, sai kuma me? Wa amilu salihati, sai me? Wa tawasaw bil haqqi, sai me? Wa tawasaw bis sabr. Waɗannan kawai suka fita daga cikin hasara. In kana da waɗannan al'amuran, ko da ka samu kuɗi ba za su sani maka suna ba. In dai akwai al'iman, akwai al'amalu salih, akwai at-tawasi bil haqqi, akwai at-tawasi bis sabr, wallahi ko nawa ka samu ba za su tayar maka da hankali ba, za su fitine ka ba. Abdurrahman bin Auf ya samu, Abubakar ya samu, Umar, Usman duk sun samu. Ga kuɗi, ga imani, ga takawa, ga umarni da kyakkyawa, ga hannu daga mummuna, ga tsoron Allah. Sai kuɗin suka yi daɗi. Manzo Allah ce ni'ima almalu salih lirrajul salih, madalla da dukiya ta gari a wurin mutum na gari. Wannan hada guda biyun shine tashin hankali, dukiya ta gari a wurin mutum na gari. Ko dai ka samu dukiya ta banza a wurin mutum na gari, ai bai zama na gari ba in dukiyar ta zama ta banza. Ya aka yi samu dukiyar banza? Ina fata an fahimta. Haɗa biyu, mutum na gari, dukiya ta gari, shine za a samu tsira. Amma dukiyar banza, kai ka zama na gari, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. In dai dukiyar ta banza ce, ya aka yi dukiyar banza ta shiga hannun nagari? Ai ba zai dai ɗauki dukiyar banza ba. Dukiyar sata, dukiyar sama da faɗi, dukiyar kaza, dukiyar kaza, duk zai kauce mata. In dai ba wannan muka yi ba, to muna da sauran aiki gaban mu kenan. An Abi Qilabata Hadisi na 88 kenan. Al-hadisu thamin wa thamanun an Abi Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi al-Basri قال جاءنا مالك بن الهويرث في مسجدنا هذا فقال إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ قال: مثل صلاة شيخنا هذا، وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض. أراد بشيخهم أبا يزيد عمرو بن سلمة الجرمي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Kilaba. An gane ku? Yana cikin hadisin da Imam Bukhari kaɗai ya ruwaito shi, Muslim bai ruwaito shi ba, tare da cewa shi mai wannan littafin yayi da'awar duk abin da zai kawo ruwayan Bukhari da Muslim ne, to amma dan adam na iya yin kuskure. Abu Kilaba shine Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi. Qala, ya ce me, ja'ana Malik ibn al-Huwairith. Malik ibn al-Huwairith ya zo mana. Malik ibn al-Huwairith yana daga cikin matasan sahabbai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik ibn al-Huwairith ya zo mana fi masjidina hadha, a wannan masallacin namu. Fa qala, sai ya ce da mu: inni la usalli bikum, lalle ni zan yi muku sallah, wa ma uridu salata, amma ba wai kawai nufi na in yi sallar ba, usalli kaifa ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, zan muku sallah ne irin yadda na ga annabi na yi, zan koya muku sallar annabi. In ku ba ku rabauta da ganinsa ba, to ni na rabauta da ganinsa, tunda shi Malik ibn al-Huwairis sahabi ne, sauran ko ba sahabbai ba ne waɗanda yake wa magana. Zan koya muku sallah ba wai dan lokacin ta ba. Wannan ke nuna ashe ya halatta ko da ba lokacin sallah ba ka tashi kai sallah gaban mutane dan ka koya musu me sallah. Ya halatta malami cikin aji ya koya wa ɗalibai yan firamare ko yan islamiyya yadda ake sallah. Ya halatta ya nuna musu yadda ake alwala ko da ba lokacin sallar ba ne ba, yayi bayani dan koyarwa. Yace zan muku sallah, amma ba wai ina nufin akwai wata sallah a kaina da zan sauke ba ne ba, a'a, zan yi muku ne yadda na ga annabi na yi. Fa qultu li Abi Qilaba, wanda ya rawaito hadisi daga wajen Abu Kilaba sai ya ce da shi: kaifa kana yusalli, yaya ya rinka yin sallar ne lokacin da Malik ibn al-Huwairis ya muku ita? Qala, Abu Kilaba ya ce: misla salati shaykhina hadha, kamar sallar wannan dattijan namu. Wa kana yajlisu idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi, ya kasance yana zama lokacin da ya dago daga sujudar farko kafin ya tafi ta biyu, qabla an yanhada, a ya kasance kai yana zama yayin da ya dago daga sujada ta biyu kafin ya miƙe, yana yin zama qabla an yanhada, kafin ya yunkura ya miƙe tsaye, zaman da muke kira jilsatul istiraha a cikin hadisin Bukhari. Yau ga hadisi. Malik bin al-Huwairith ya samu taron tabi'ai, ya ce zan koya muku yadda annabi ke yin sallah. Idan ya gama sajada daga raka'a ta biyu, a raka'a ta farko ya gama sujada ta biyu, ba zai tashi zuwa raka'a ta biyu ba, to sai ya zauna. An gane ku? Wa kana yajlisu, ya kasance yana zama yaushe? Idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi, in ya dago kansa daga sujada ta biyu yana zama ne qabla an yanhada, kafin ya miƙe tsaye. Shine an-nuhud, yunkurawa zuwa miƙewa tsaye. Wannan shine muke kira jilsatul istiraha. Matsayinsa cikin sallah mustahabbi, wanda yayi ya dace, yayi koyi da annabi, zai samu lada. Wanda bai ba, sallarsa ta yi, ya rasa ladan da ya kamata a samu inda an yi. Amma ba za mu ce sallarsa ba ta yi ba. Kuma dama mun sha yin magana kan wannan matsala. Liman zai yi, mamu za su yi. Idan liman bai yi ba, ya halatta mamu su yi, bisa zance mafi inganci. Waɗansu suna cewa in liman bai yi ba, ba za ka yi ba, domin annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an san liman dan mutum ya koyi da shi. Idan liman yayi kaza, kai kaza, in yayi kaza, kai kaza. In bai yi ba kake nan ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Haka waɗansu suka ce. Amma ɗan suka ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi ɗin nan, wannan yana magana akan arkan ne, duk cikin rukuni ba za ka fara yi ba sai yayi. Dan haka ce fa iza kabbara fa kabbiru, wa iza raka'a farka'u, wa iza sajada fasjudu ila akhiri.
Amma bai yi magana kan mustahabbat ba. Wannan ko da liman bai ba, in kana da sha'awar yi a biya tabbata sunna zaka yi. Bugu da ƙari ma suka ce, to wai kowa ake nufi da limamu? Ai imamul a'immati shine Rasulullahi. Annabi yayi ko bai ba? To limamin unguwar ku yaki lokacin da kai ba kai koyi da babban limamin ba, ai magana ta kare, sallar ka ta yi kenan. An gane ko? Me yake nufi da ya nuna cewa kamar sallar wannan dattijan namu? Arada bi sayfihim Aba Yazid, wanda Abu Kilaba ya nuna ya ce yayi mana sallah irin sallar dattijan nan namu, yana nufin Aba Yazid. Abu Yazid shine Amr bin Salma al-Jarmi. Amr bin Salma al-Jarmi. An gane ko? To malamai sun yi saɓani game da wannan zama, kamar dai da muka faɗa dai mutum zai iya yi. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a iya koyo cikin hadisin. Na farko, istihbabu jilsatil istiraha. Yawanci ɗaliban ilimi ko malamai waɗanda za su ce jalsatul istiraha, a'a, sai dai a ce jilsatul istiraha, domin jilsa ala wazan fi'ila ismun lil hay'a. Idan ka ce jilsa, wato yanayin zama kenan, amma idan ka ce jalsa, kirge ne, zama na ɗaya, kamar marra ne. Ina fata an fahimta, kamar marra ne. Da haka jilsa bi ƙasar jim shine larabcin daidai, jilsatul istiraha, ba jalsatul istiraha ba. An gane ku? Hadisin na nuna mustahabbancin jilsatul istiraha. Wa taqaddama anna sahiha istihbabuha lil haja. Wannan shi Malam Bassam yana cikin malaman da suke ganin wa annabi bai yi ba sai da ya tsufa. Malik bin Huwairis ko ya ce gashi gari kun dai ga hadisi, a ciki akwai maganin tsufa a ciki? Yace zan yi muku sallah yadda annabi yake, bai ce bai yadda yake in ya tsufa. Kaga da awar cewa sai da ya tsufa ya fara sallar istiraha da awatin rusasshiya. Na biyu, anna mawdi'aha inda an-nuhud min as-sujud ila al-qiyam. Ana yin jilsatul istiraha ne lokacin da mutum zai ya dago daga sujada zai miƙe tsaye, to sai ya dan zauna zama khafif. Na uku, anna al-qasd minha al-istiraha li bu'd as-sujud min al-qiyam. Manufar da ta sa ake yin ta dan a samu dan hutu, tunda ka daɗe kafin ka tafi tsayawa. In ka yunkura ka tafi tsayawa akwai wahalar, wato sai ka dan huta, sai ka miƙe cikin nishaɗi. Haka suka ce li yakuna abqa fi dhihni al-muta'allim, lidha lam yusra laha takbirun wala dhikrun. Da haka ba wani zikiri da ake a cikin ta, dan ba wai makasudin ta kenan ba. Rashin yin zikiri ba shi ke nuna kawai dan hutu aka yi ta ba. Dan idan aka ce dan hutu ake yin ta, to wanda ya ji bai gaji ba fa ba zai ba. Amma mu ko za mu ce ana yin ta ne dan annabi yayi. To kaga da ka gaji da baka gaji ba, kana dai bukatan kai koyi dawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar kawai yana cikin tafiya sai a ga yayi kwana nan gurin, can aka jima sai saken kwana, sai dawo nan gurin. Abokan tafiya suka ce, me yasa ka ratse ka sauka daga kan hanya, ka je kayo kwana wani waje, ka zo ka sake koma kan hanya? Yace, oh, ni ma ban sani ba, haka na ga annabi yayi wata rana da aka zo daidan nan, dan haka ni ma na yi. Ba wai sai ka gane hikimar ba, wai ka ce sai ka gano hikima dan a huta, dan an gaji, dan ba a gaji ba, ba ruwanka da wannan kwana-kwana. Dan annabi yayi shine dahir, dan annabi yayi shine dahir. Dan idan ka ce dan gajiya, sai wani ce to ni ban gaji ba, kaga ba lalle ba ne yi. Abu na huɗu, jawazu ta'lim bil fi'l. Ya halatta malami idan ya zo karantarwa ya yi amfani da method na aiki a aikace, nuna yadda ake yin abu. Liyakuna abqa fi dhihni al-muta'allim, dan wannan ya fi tabbatar da abin da ake so a koya a zuciyar ɗalibin da yake koyo din. Abu na biyar, jawazu fi'l al-ibadati li ajli at-ta'lim. Ya halatta mutum ya aiwatar da ibada gaban mutane ko da ba lokacin ta ba, dan manufar koyaswa. Wa annahu laysa min at-tashriki fil amali, fa inna al-asla al-ba'ith ala salati huwa iradatu at-ta'lim. Wannan baya cikin abin da za a ce mutum yayi shirka a aiki, domin dalilin da yasa ka tashi kai shine dan nufin koyarwa. Wa huwa qurbatun kama anna salata qurba. Ita ko koyar da addini ai aiki ne na lada, irin yadda sallah din kanta take zama aikin lada. Idan ka zo ka koya mutane ga yadda ake sallan azhar daidai lokacin da ba na azhar ba, kamar yanzu in ce ga yadda ake rakatan alfajiri, ai kaga ba lokacin ta ba ne ba.
Ai ba za a bani ladan rakata na fajr ba, amma za a bani ladan na koyar da addini. In na yi da kyakkyawan niyya, duk wanda ya da kyakkyawan niyya sai a bashi ladan ya koyar da addini. Al-hadithu at-tasi wa thamanun, wanda ina jin akan za mu tsaya ne ko kuma abin nan mu je dai ƙarshen babin da zai fi ko. Al-hadithu at-tasi wa thamanun, hadisi na 89, an Abdullah ibn Malik ibn Bujay ibn Buhayna radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi bin Malik ibn Buhaina, Allah ya kare ta gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kana idza salla, ya kasance idan ya tashi yin sallah, farraja baina yadayhi, yana rarrabe hannayensa. Ma'ana idan ya zo sujada zai shimfiɗa kamar yadda muka faɗa darussan baya, ‘yan yatsunsa, ya shimfiɗa tafin hannunsa, ya miƙar da ‘yan yatsun su kalli alƙibla. To nan damtsansa na dama sai ya nesantar da shi daga haƙarƙarinsa, damtsan hagu ma ya nesantar da shi daga haƙarƙarinsa, kar ya matse damatsansa haka ya sujada a haka. Annabi bayan haka farraja, yana rarrabe baina yadayhi, tsakanin hannayensa biyu, hatta ya buduwa bayadu ibtayhi, har hasken hamatarsa guda biyu ya bayyana. Al-ibtu shine hamata, al-ibtani ya zama hamata biyu kenan. Hatta yabduwa bayadu ibtayhi, yabdu bi ma'ana yazhar. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan sai fa in sahu ya matse ka, idan sahu ya cika, an cika, aka matse ka, baka samu ka buɗe hannayenka har ka nesanta dantsanka da hamatarka ba, wannan babu yadda zaka yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amma idan akwai yalwar da za ta baka dama ka dan buɗe ko yaya. Me yasa a lokacin ake ganin kyallin hamatar annabi? Saboda tufafin da suke sawa ba irin namu ba ne ne. Tufafin da suke sawa zani ake ɗaurawa a gugu, sai kuma wanda za a ɗora akan me? Akan kafada. Mutum ya ɗora akan kafada sai ya lage da shi haka. To kaga idan ka zo dole idan ka buɗe haka a cikin sallah kai haka za a gani, tunda ba riga bace ba. Dan kar wani ya ce to yanzu kenan mu idan ba a ga mutum hamatar mutum bai sallah ba, zai samu almakashi ya yanke nan ya ce kowa ka san yanzu da nan wani sai je ya sabon addini yanzu yanzu nan ya ce idan annabi ya tashi sallah sai an ga kyallin hamatarsa, yanzu ko ba a ganin hamatar kowa sallarsa ba, sai wani ya kawo zafin kai cikin fahimtar addini. To abin da yasa ake ganin kyallin hamatarsa a wancan lokaci yanayin tufafin ne. Kai ma yau idan ka sa irin wannan tufafin haka za a yi. In ma ba nan ka sa ba, in mutum ya sa babban riga babu ya ciki, in yi haka kaga za a gani yanayin tufafin ne. Shi ko yanayin tufafi ba a ce dole tufafi iri kaza ba, an baka ka'idan tufafi dai kowane iri ne, kar ya suturci al'aura. A ya zanto ya suturci al'aura, kar ya buɗe al'aura, dan idan ya buɗe al'aura ya zama haramun kenan. Sannan ya zanto ba na zinariya ba ne ba, in ya zanto na zinariya shi ma ya zanto haramun kenan. Ya zanto ba na mata ba ne ba, in namiji ya sa tufafin mata ya zama haramun kenan. Ya zanto tsawonsa in kai namiji ne bai wuce idan sawu ba, dan in ya wuce idan sawu kuma shi ma ya zama haramun kenan. Ya zanto baya cikin tufafin da suka yi kamanceceniya da tufafin kafirai, dan yin kamanceceniya da tufafin kafirai shi ma ya zama haramun kenan. Ya zanto cewa tufafi ne wanda ba na shuhura ba, dan manzo Allah ce duk wanda ya sanya tufafin shuhura to ba zai saki kashin aljanna ba. Me tufafin shuhura kuwa? Malamai suka ce imma dai wanda darajarsa tafi kowane, ta yadda in ka sa kila a gari a rannan kai kaɗai ne mai irin wannan tufafi ta fuskar kyansa, ga tsada ya kai makura wajen tsada. To wanda yake sha'awar sanya irin wannan aka ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Imma kuma darajarsa ta zama ta ƙarshen ƙasan ƙasa, ka fi ƙarfinsa amma kake sa wai dan kai ka nuna zuhudu ne, dan kar mu gane, shi ma duk ka shiga ciki. Ka san akwai sufaye da suke damfara cikin sufanci, mutum yana da kuɗi amma sai a gan shi kullum da irin complaint ɗin nan da namuzu kakin kuturu, wai shi ai mai takawa ne, mai tsoron Allah ne, ƙarya ne kuma. Shi ma dai in dai irin wannan tufafin yasa dan wannan manufar ba zai ji kanshin aljanna ba. Shi komai so ake kai shi zaka tsakiya. Ina fata an fahimta. Da haka libasu shura ba wai yanayin tsada ba ne ba. Kila yanayin tsada ne yasa ya zama libasu shura, kila kasancewarsa na ƙarshen ƙasan daraja, kai kuma wanda ƙasashe an san kafi ƙarfinsa su kaza, amma sai ka sa wai dan ka nuna zuhudu da gudun duniya.
Shi ko zuhudin da gudun duniya ba abinci ko tufafi yake ba, abu ne a cikin maganganu da ayyuka bayan imanin zuci, ba a cikin abin nan ba ne ba. Inda cikin zuhudin duniya ne, wani kullum ka ci garin kwaki da kuli kuli, menene ai zuhudu ne? Ai alhamdulillah, alqana'atu takfika, ai kana'a ta isa da sauransu. Annabi ya ci naman rago kuma karfasa, kuma sai ka ce me kenan? Annabi bai da zuhudu? Annabi yana sa turare. Cikin abin da yafi ƙauna a duniya, cikin duk kayan duniya, annabi ya ce abin da nafi ƙauna aka samun in so shi shine turare da ko mace ta gari, mace ta halal. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. To kai mai gudun duniya ka ce ba za ka yi aure ba, kaga ka zama shirme kake kenan. Da annabi ya yi aure. Ba za ka yi ado ba, annabi yana sa turare kullum ana ganin shi da shi. To kai duk wani duk gudun duniya sai ka tsaya cikin datti. Ba imani ba ne tsayawa cikin datti, kazanta ce. Waɗansu sai su ɗauka ka tsaya cikin datti dukun dukun, wato ga wali kenan. Irin sa ne kamata a bashi abin da ya addu'a. Mutum ya sa rawani, rawanin ya koɗe ya kuma koɗewa, ya sanya riga huɗu ana zafi, wai duk takawa ce, ya riƙe tasbaha. Wallahi duk kazanta ce, amma ba abin da ya hada shi da imani ko wali taka ko na. In ba fahimci addini ba ne sai mu ɗauka wannan addini. Allah ganar da mu. Abin da za a koya cikin wannan hadisi, istihbabu salati finna alaini. Amma ya ba wannan ba ne ba kenan. Abin da za a koya cikin wannan hadisi, fihi dalilun ala istihbabi hadhihi al-hay'ati fi sujud. Ashe ana buƙatan mustahabbi ne idan ka zo sujada ka ware hannayenka ta yadda ba su matse dantsanka ba, ta yadda ha inda a ce tufafinka buɗaɗɗe ne, hamatarka kyallinta zai bayyana. Wa hiya muba'adatu adudaihi an jambayhi, shine mutum ya nesantar da damatsansa biyu daga haƙarƙarinsa. Wa qad takhassasa zalika fi sujudi bima akhrajahu Muslim fi hadith al-Bara yarfa'uhu, wa huwa idza sujadta fada kaffayka warfa mirfaqayka. Ya zo cikin ruwayar Muslim kenan wannan, manzon Allah ce idan ka tashi sujada fada kaffayka warfa mirfaqayka, shin fada tafin hannunka amma damatsanka ka daga su haka, ko mirfaqayka mu ce gwiwar hannunka, warfa ka dage su, ma'ana kar ka haɗe su da cikin ka ko hakarkarinka, shine abin da ke. Na biyu, fi zalika hikamun kathira wa fawaidu jasima, akwai hikimomi masu yawa a hakan da kuma fa'idoji masu girma. Minha izharun nashati war raghabati fi salati, bayyana da karsashi da nashadi a cikin sallah. Na da kuma cikin su idza annahu idza tamada ala kulli a'da'i sujudi akaza kullu udwin haqqahu min al-ibada. Idan dai hikimar wannan shine in dai ka bi dalla dalla da annabi ke yi, to sai ka samu a cikin sallar ka kowace gaba ta yi ibada. Sama da ai yadda ka saba shine dantsan ka yana hada da hakarkarinka. Budewar idan ibada ne, kaga ibada kenan kai a wannan lokacin. Idan ku suna hada kuwa, sauran gaban sun yi ibada, nan bai ba. Ina ƙetare wani wuri dan kuka lura dan mu gama kankari. الحديث التسعون، حديثي نتسعين أو أنن بابي، عن أبي سلمة سعيد بن يزيد قال: سألت أنس بن مالك رضي الله عنه: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه؟ قال: نعم. Wannan hadisi an karbo daga Abu Salma, shine wa Abu Maslama kai, shine Sa'id ibn Yazid, ya ce: sa'altu Anas ibn Malik, na tambayi Anas dan Malik, nace da shi: kai ne dan cikin gida a gidan annabta, akana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi alaihi, shin annabi ya kasance yana sallah da takalmansa kuwa? Qala: na'am. Annabi ce: i, yana yi. Ma'ana annabi yana sallah da me? Da takalmansa. Abin da za a koya cikin wannan hadisi, istihbabu salati fil alaini, mustahabbancin yin sallah yayin da takalma ke kafarka, haifu kana min fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin hakan ya kasance cikin aikin annabi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na sallah da sahabbai, ya zo da takalmansa ya ci gaba da sallah haka. Sahabbai da suka gani suka shiga da sallah su ma cikin sallar takalmansu. An yi wani ɓangare na sallah kafin a karasa, sai annabi ya cire takalmansa ya ajiye su gefe. Da sahabbai suka ga kowa sai ya cire takalmansa. Dan a gama sallah sai annabi ya ce: me yasa kuka cire takalman ku? Sai suka ce: mun ga ka cire ne shi yasa muka cire. Ai idan annabi ya magana yayi abu, ba a tsaya a tambayi hikima. Yanzu da a ce in annabi yayi abu sai an tsaya an tambayi hikima me yasa yayi, ina sahabbai suke da lokacin su yi tambaya a cikin sallar? Amma annabi yayi, an riga an yi, shi yasa ko ka gano hikima ko ba gane ba, dole kai. Bin sunnar annabi ba yana ginuwa ba ne me yi hikima.
Duk wannan wani kwane-kwane ne, wani lokaci kuma dan ka dan sami inaji. Amma da yan ba haka ba ka tsaya ka tambayi hikima. In dai annabi yayi magana ta kare. Sai suka cire, sai annabi ce to ai ni takalmin nawa na fara sallah da shi, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce min akwai datti a jikinsa, akwai kazanta a jiki, ma'ana akwai najasa, da haka sai na cire na ajiye. Ku nan gaba idan kun zo sallah ku duba takalman ku, in dai suna nan lafiyar su garau ku yi sallah da su. Kaga dukkan waɗannan inda ana koyar da hadisan manzon Allah sai kowa fahimci addini. Amma yanzu yau wani ya ganka kana sallah ko sallar jana'iza wani ya ga kai da takalmi to ka shiga uku. Balantana kai sallah ta kamsa salawatu takalma. Shi ko ga ka'ida in dai da takalmin ka kai sallah ba wani laifi da kai. An gane ko? Na biyu, jawazu dukhulil masjid bihima, halaccin shiga masallaci da takalma. Wai wai wai. Tun da ya halatta a yi sallah da su, ya halatta a shiga masallaci da su ko bai halatta ba? To amma malam ya wani gyara ya ce ba'da tanzifihi ma min al-aqzari wal anjasi, bayan an tsaftace su daga datti ko najasa. Nan ko magana take. Na uku, anna ghalabata zanni fi najasatihima la tukhrijuhuma an asli at-taharati fihima. Wani ya tambaye ka ga kana sallar takalmi, ya ce me yasa kake sallar takalmi? Yace a ya halatta a cikin sunna. Yace to baka tsammanin kila ko ka taba najasa? Sai ka ce maganar ka cewa kila ko na taba zato ne, ban taba ba shine asalin zance. Ba a hukunta da na taba sai na samu tabbas din na taba, domin al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ka'ida a wurin malamai suka ce komai ya wanzu a yadda yake da baka fitar da shi daga asalinsa sai in wani kwakwaran dalili ya zo. A gidan nan katon nan da ke yamma nan nawa ya sai aka ce lalajin dimi ne, sai wani zo ce a a ni ba zan iya cewa nashi ba ne, kuka sani ko ya sayar? Kaga cewa nashi ne tabbas ne, cewa ko ya sayar fa menene zato ne, shin zaton zai kore tabbas? Amma idan muka samu tabbas ya sayar ya koma kaza, sai a ce eh to ya sayar ke. Motan nan mallakar wani ce? To ne ce a a ni ba zan ce tashi ba ce, kuka sani ko ya sayar? Ce cewa kuka sani ko ya sayar zato ne, cewa tashi ce tabbas ne. Muna nan akan tabbas sai mun samu tabbas dan uwansa ne zai ture shi, amma zato baya koran tabbas. Kun fahimci wannan? Asalin takalmi da aka yi shi daga kamfani aka fito da shi da najasa a jikinsa ko babu? Babu. Aka sa shi aka yi yawo, inda aka yi yawo ɗin nan akwai wurin da yake da najasa, akwai wurin da yake mai tsarki. Da wurin da yake najasa a ban kasa da inda yake tsarki ne, ina yafi yawa? Mai tsarki. To tunda mai tsarki ne sai mu ɗauka takalmin yana ta yawo ne kan tsarki, cewa ya taɓa najasa kila ne. Kun fahimta da kyau? Kila ne, ba tabbas ba ne ba, ba tabbas ba ne ba. Amma ya taɓa najasa saboda zai ce ai lalle na zo na ga yara, wani yaro ya yi kashi na fito wajen na taka, gashi lalle na tabbatar na taka, sai a ce to wannan tabbas ne, sai a wanke sannan a yi. A ina tsammanin kila kan hanya ko na bi ta kan najasa ko ban ba, sai a ce to ko ɗin nan ba tabbas ba ne ba, ƙyale ko ɗinka gefe guda, ƙyale mu aka abin nan. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Wannan ka'ida ce da malamai ke barwa cikin kowane babi. Ba wanda yake sai da awar takalmi ka zana. Shi yasa idan an sauke ka a gida, ka sauka a hotel, ka je bakunta aka baka masauki, ga kabet din yayi datti, dan baki sun sha sauka a wajen sun fita, za ka yi sallah akan wannan kafet ɗin ko ba za ka yi ba? Idan ka ce ba za ka yi ba, sai muka ce saboda ba za ka yi ba, sai ka ce kila ban sani ba ko da najasa, sai mu ce maganan ka kila ɗin nan zato ne. Amma lokacin da aka yi kafet ɗin daga kamfani da najasa aka yi shi? Babu najasa. Aka shimfiɗa shi wurin da ba na najasa ba. Yanzu in ba tabbas muke da shi nan fitsari ne, nan bayan gida ne tabbas, kuma lalle ba a tsaftace ba, a wanke ba, to in mun samu wannan kaga ba za mu yi ba. A'a zato ne, wannan zaton baya koran tabbas. Ina fatan kun fahimta da kyau. In ka ɗauki wannan zai fahimce ka cikin fa'ido, zai taimake ka cikin fa'idoji da dama, kuma da wannan ake fikihu. Kasuwar fikihu ba ta ci sai da sanin irin waɗannan ka'idojin. Sai a baka ka'ida ɗaya, ƙarƙashin ta ka samu juz'iyyatul masail, bangarori na matsaloli masu tarin yawa. Bari mu hanzarta mu abin nan. Hadisi na gaba cikin wannan babi, الحديث 91، hadisi na 91. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أسامة بنت زينب، أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأبي العاص ابن الربيع ابن عبد شمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. An karɓo hadisi daga Abu Qatada al-Ansari, Allah shi kare ta gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kana yusalli, ya kasance yana yin sallah, wa huwa hamilun Umamata binta Zainab, yana ɗauke da Umama yar gidan Zainab. Ita Zainab din yar manzon Allah ce, Umama din ta zama mai kenan, jikarsa kenan. Binta Rasulullah, ita Zainab din yar Annabi, li Abil As ibn Rabi ibn Abd Shams, mijinta shine Abul As ibn Rabi ibn Abd Shams. Fa idza sajada, idan Annabi ta yi sujada, me yake yi? Wada'aha, sai ya ajiye ta. Wa idza qama, idan ya gama sujudu zai sake miƙewa sallah, hamalaha, sai ya ɗauke ta. Me wannan ke nunawa? Ashe ka yin sallah kana tallafa da yaro. Ashe mace na iya yin sallah tana goye da yaro a bayanta, sallah ta yi ko ba ta yi ba? In ka sai ba ta yi ba, sai a ce to gashi annabi ba yayi, kuma ya zaka ce kenan? Yana ɗauke da ita, lokacin da duk zai zo sujada sai ya ajiye ta. Idan ya gama sujudu zai miƙe kuma sai ya cicciɓe ta, kuma ya ɗauke ta, kuma sai ya miƙe ya ci gaba da sallah da ita haka. Ban taɓa ganin ba tawili a duniya mai ban mamaki irin tawilin da Ibn Hazm ya yi wa wannan hadisin. Ka san shi a aqidar Ibn Hazm, wato ba za ka taɓa mace ba ko yaya, ko tsohuwa ce ko kankanuwa ce, ka taɓa ta dai alwalarka ta rushe in sunanta mace. Sai aka ce masa, to ya za ka yi da Annabi ya ɗauki Umama, kai ka ce ko ƴar kankanuwa ce, ya ɗauke ta ya yi sallah da ita? Sai ce kuka sani ko ya nan da jikinta da tsumma ne ta yadda fatar ta bata taɓa fatar shi ba. Tawili ke. Wannan ba ƙaramin tawili ba ne ba. Eh, wai idan mutum ya ɗauke ta kuma sai ta yi fitsari fa, ya za a yi? Zai ci gaba da sallah ko ba zai ci gaba da sallah ba? Eh, ai ya tambayar ku ne, ba ta ne ba matsala ba ce ba, ni ma na addinin matsala ce, shi yasa na tambaya. Sallan ta ɓaci saboda me? Wannan zai sa mu tono wani abu, wato ita sallah lokacin da za a yi ta ana bukatan tsarki. To shi tsarkin da ake buƙata, kaga akwai tsarki na mai sallah shi kansa, ya zanto yana da alwala kenan. Akwai tsarki na tufafin da yake sanye da shi, akwai tsarki na wurin da yake yin sallah a kai, shimfiɗar. Ina fata an fahimta. Tsarkin da duk aka yi ijima'i sai da shi ake sallah, tsarkin ka kai masallaci. Amma tsarkin wurin yin sallah din da tsarkin tufafin da za ka yi sallah da shi, shi sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah ko wajibi ne cikin wajiban sallah? Ina fatan kun fahimta. Waɗansu malaman suka ce sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah, waɗansu malaman suka ce wajibi ne cikin wajiban sallah. To wani dalili ya fi ƙarfi? A gaskiya cewa wajibi ne cikin wajiban sallah ya fi ƙarfi sama da cewa sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah. Kun gane wannan? To idan muka ce wajibi ne cikin wajiban sallah, sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah, menene bambanci? Shi sharaɗi ɗin abin da ba sallar ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da shi. Shi ko wajibin abin da sallar na iya yiwuwa ko babu shi sai dai bata zama cikakkiya ba. Inda shi ta zama cikakkiya, in babu shi fa bata zama cikakkiya ba. Misali, me hukuncin jam'i?
Sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah ko wajibi ne cikin wajiban sallah? Kaga kun fahimta yanzu. Dai idan muka ce sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah a yi ta a jam'i, duk wanda ya shi kaɗai ta yi. Amma idan muka ce wajibi ne cikin wajiban sallah, idan ya shi kaɗai ta yi, me bambanci tsakanin shi da wanda ya cikin jama'a? Ta fi cika. To in kun fahimci wannan, sai ku ɗauki wannan, sai mu tafi can wancan babin. Kun gane da kyau? Tsarkin tufafi da tsarki na wurin yin sallah wajibi ne cikin wajiban sallah, ba sharadi ba. Idan ko wajibi ne cikin wajiban sallah, tufafi ya zama wajibi a tsarkake shi. In ba a tsarkake shi ba amma akwai tsarkin jiki aka yi sallah, ta yi ko ba ta yi ba? Amma ba ta zo mai ba cikakkiya ba. Haka in wurin da kake sallah din ba mai tsarki ba ne ba, kai sallar ta yi ko ba ta yi ba? Amma ba ta zama mai ba. Shikenan kun samu ansa. Da haka mace tana goye da yaro sai ya tsula fitsari, ba sai ta ci gaba da sallar ta ba? Duk wanda ya ce sallar ta ba ta yi ba, sai a ce kawo dalilin da kama yadda tsarki ya zama sharadi. Mu muna tare da kai, tsarki wajibi ne, tsarkin wurin sallah da tsarkin tufafin da za a yi sallah da shi. Amma tsarki na mai sallah sharadi ne cikin sharuɗan sallah kan wannan dole sai da in mai sallah ba da tsarki ya sallah. Ina fatan kun fahimta. Abinda mutane ke ɗauka cewa tsarki sharadi, muna magana kan tsarkin ka kai karan kanka ka zama mai alwala. Amma kana da alwalarka garau bata karye ba, yanzu a jikin tufafinka ne aka samu najasa, ko wurin da za ka yi sallah aka samu najasa, mun yadda wajibi ne ka gusar da najasar kafin ka yi sallar, wannan wajibi ne. Sai da ka yi aiki da wannan wajibin ba. Ina fatan kun fahimta. Sai ka yi haka ka aikata haramun, kana da laifi gwargwadon yadda baka nisanci abin nan ba, ko Allah kalla mu ce baka samu ladan wajibin ba. Amma sallar wanda ya ce maka fa bata yi ba, to wallahi kafin ya tabbatar maka dalili a Qur'ani da hadisi zai ji jiki. Ina fatan kun fahimta. To shi yasa dole sai mutum yana nazari na bincike, in ba haka ba sai mutum ya je ya faɗo wani abin da zai zo rikici. Yanzu da wani ya zo nan fatawa zai ce an kawo sabon addini, ba wani sabon addini. Duba as-sailul jarrar ko da kusa kusa, al-mutadaffiq ala hada'iq al-azhar na Imam Shawkani. Wannan su ne ake kira al-mutaharriruna min al-fuqaha, masu yanci a duniyar fiqh, wanda ba su kadandane cikin kogon wata mazhaba ɗaya ba, za su duba kowace mazhaba da dalilin ta su riƙe su yi aiki da shi. Su ne al-fuqaha al-muhaddithuna, kuma masu fiqhun da suke da ilimin hadisi. Ali bin Ali ash-Shawkani as-San'ani al-Yamani. Da haka kun samu an tambayar ko? Da haka ni fatawata shine, in mace tana cikin sallah tana ɗauke da yaro, sai yaro ya fitsari, wannan bai warware wata sallah ba, za ta ci gaba da sallarta. Idan akwai yalwar lokaci, babu laifi ta yanke sallah, ta zo ta wanke wannan najasan, ta sa wani tufafin, ta yi sallah dan sallar ta fi cika. Idan ba yalwar lokaci, ta ci gaba da sallar ta haka, sallar ta ta yi. Kun fahimta da kyau? Amma kai masallaci kana cikin sallah sai kai bawali, kana cikin sallah sai kai tusa, ai ba wani abin da zai sa ka ci gaba da sallah, ka sallah ta rushe. Ina fata an fahimta. Amma abin ba kai ya shafa ba, ya shafi wurin da kake sallah, ya shafi tufafin da ka sa, wannan daban. Shi yasa ko a fiqhun ma suka bambance, suka ce at-taharatu qismani, taharatu hadathin wa taharatu khabathin. Menene hadath? Abinda a jikinka ya fito kai. Me khabath? Abinda taba shi kai, ko ka taba shi, ko ka taka shi, ko ya taba jikinka. Yanzu ko bawali ne, in ba naka ba ne ya taba jikinka, hadasi ne ko khabasi ne? Khabas ne. Bayan gida wanda ba naka ba, daga jikinka ya fita ba, taka shi kai daga ba, ya zama khabasi kenan. Amma in daga jikinka ya fita bayan kayi alwala, ya zama hadasi kenan. Shine bambancewar, shine fikihun rarrabe waɗannan al'amura. Ba ka karanta nusus fiqhiyya ba, taharatu hadasani, taharatu qismani, hadasin wa khabathin, wa la yasihu al-jami'u illa bil ma'i at-tahir al-mutahhir wa huwa alladhi kaza kaza kaza. Amma wannan filla fillan ba za ka yi ba. Ka fassaran ba ni gishiri in baka manda kenan akai. Dole sai an warware. Ba yanda za a yi mu ga kimar ilimi sai mun warware shi, kuma sai an bi dal, ko ba yanda za a yi mutane su fahimci addini sai ana musu walwala cikin harkokin addini. Ta Abu kaza ya fi ƙarfin kwakwalwarsu. In ka ga abu ya fi ƙarfin kwakwalwar mutum, ba kai masa bayani ba ne, ka ba shi kwakwaran dalili. Amma inda kwakwaran dalili, wannan ba abin nan cewa kai dai ga yadda yake addini, ga kuma dalilinsa. Amma tilasta shi ya aiki da shi shine za a ce bi shi a hankali har ya gane, har ya gamsu, har ya fahimta. Ina fata an fahimta. Abubuwan da ke cikin wannan hadisi: jawazu hadhihi al-haraka fi salati, fi salati al-faridati wan nafila. Ashe ya halatta cikin sallah kayi motsi, motsin da baya da alaka da sallah, kuma sallar ta yi. Dan gashi annabi yana ɗauka ya ajiye duk a cikin sallah, sallar ta goma ta yi ba. Min al-imam wal ma'mum, sawa'un limami ne ko mamu ne, wal munfaridi, ko mai sallah shi kadai, walau bila daruratin ilaiha, ko da ba da larura ba. Kaga ai ba larura ba ce sai annabi ya ɗauki yarinya, zai iya ajiye, zai iya ba wa dan reno ya riƙe, amma tare da haka yayi. Wa hadha qawlu muhaqqiqil ulama, wannan shine magana ta masu bin diddigin dalilai cikin malamai. Na biyu, jawazu malamasati wa hamli man tazunnu najasatuhu. Ashe ya halatta mutumin da ake tsammanin na cikin najasa, duk da ba a ganta tabbas ba, a iya taba shi da galiban lil asli, dan muna rinjayar da asalin sa. Asali babu, ba ma cewa akwai sai mun gani. Wa huwa tahara, shine tsarki, ala ghalabati zanni, za a rinjayar da asali ne akan galabatu zanni. Wa huwa huna najasatu siyabil atfali wa abdanihim, dan galibi dai yara za a fi tsammanin cewa najasa a tufafin jikinsu akwai najasa, ko a jikinsu akwai najasa. To amma tare da haka sai muka tafi kan asali, ba za mu tabbatar da najasa ba sai muna da tabbas. Abu na uku, tawadu'un nabi sallallahu alaihi wa sallam wa lutfi khalqihi wa rahmatihi, khuluqihi wa rahmatihi. Tawadu'un annabi har yana ɗauke da yarinya. Ai wani babba ba zai iya ɗauke yarinya ba haka. Babban mai kuɗi, babban attajiri, babban sarki, ai a gan shi da yarinya da ɗauke da ita har a waje kan titi, ai yana ganin ya fi ƙarfin haka. To amma ga shi annabi saboda tawazu yana ɗauke da ita, ga kuma taushin mu'amalarsa, ga rahamarsa ga mutane. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babi, kuma cikin wannan dare, cikin wannan darasi na yau, al-hadithu thani wa tis'un, hadisi na 92, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Anas dan Malik, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce: i'tadilu, qala i'tadilu fi sujudi. Annabi ce ku daidaitu a cikin sujada. Wala yabsut ahadukum zira'aihim bisatal kalbi, kada mutum ya shimfiɗa zira'insa irin yadda kare ke shimfiɗa kafafunsa na gaba wajen zama. Kare idan ya zo zama mai yake? Ba haka ki bai shimfiɗa zama, ya shimfiɗa su haka. To kuma kar ka zo sujada kai haka, a'a, sai dai kai haka. Kar ka shimfiɗa zira'in hannunka ya zanto ya taɓa ƙasa, ya zama zaman kare kenan. Annabi ya hana zaman kare cikin sallah. To shine Ibn al-Qayyim ke cewa duk dabi'u na dabbobi annabi ya hana yin su cikin sallah. Ya hana zama irin zama na kare, ya hana dukawa irin dukawar raƙumi, ya hana koto irin koton kurciya ko irin na zakara. Mutum ya ji Allahu Allahu akbar, kamar yadda zakara ke cin abinci ya cika ya daga kansa haka. Sai a'a, ba za a yi nuqratud dik ba a cikin sallah. Kuma ya hana zama din shi ma irin zaman kare, ya hana kuma shimfiɗa hannu irin shimfiɗa hannun kare, ya hana al'iqa'a ka iqa'il kalbi ko alqirt na biri, zaman biri ko zaman kare, duk annabi ya hana. Saboda ana son sallah kamala ce ta bani adam, domin alaka ce tsakaninka da Ubangijinka. Ma yu'khadhu min al-hadith: mashru'iyyatu al-i'tidal fi sujudi ala al-hay'ati al-mashru'a, shar'antuwar daidaituwa cikin sujada a bisa ga tsarin da ake buƙata. Na biyu, annahyu an basti zira'ain fi sujudi li'annahu dalilul kasal. Ba a san mutum ya zo sallah ya shimfiɗa zira'insa, dan dalili ne na mutum kasalalle ne, mai kasala ne. Wa fihi tashbihun bi julusil kalbi, kuma idan ya haka ya yi kamanceceniya da zama irin na kare. Fa inna tashbiha bil ashiya'il khasisati yad'u ila tarkihi fi salati. Yin kamanceceniya da waɗansu abubuwa waɗanda suke makaskantan daraja irin kare abu ne da ake buƙatar mutum ya bar shi a cikin sallah. Na uku, yu'khadhu minhu aidan karahatu mushabahati alhayawanat. Cikin hadisin za a koyi cewa ashe makruhi ne yin kamanceceniya da dabbobi, khususan fi hali ada'il ibadat, musamman ma yayin da aka zo za a aiwatar da ibada daga cikin ibadoji. To duka duka a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tufafin da ake kira tufafin kafirai.
Idan mutum ce tufafin kafirai, kaga zai ɗauki ma'ana guda biyu: ko dai tufafin kafirai wanda kafirai suka saka, ko ba haka ba, ko kuma tufafin kafirai tufar da kamarsa ta fuska waɗanda suka yi fice wajen sa shi su ne kafirai. To abin da ake nufi da tufafin kafirai wanda shari'a ta hana su ne tufafin da ya shahara siffar wannan tufafin kafirai ne suke yi ba musulmi ba, siffar sashi haka kafirai suke sashi fasalinsa, ba wai waɗanda kafirai suka saƙa ba ta hanyar saƙar hannu ko ta hanyar saƙa ta kamfanoni na zamani da suke sana'anta kayayyaki. Kun fahimta da kyau? Yawwa. Saboda haka shine annabi hana. Abin da ya sa muka ce wannan, dan a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi cinikayya tsakanin musulmai da kafirai cikin yahudu ko nasara ko ma waɗansu majusawa, su kawo kayan sawa ko takalma ko wani abin nan tufafi a saya, amma ana san ana yanayin ɗinkinsa yanayin ɗinkin yadda mummune suke ba yadda kafirin suke. To da haka tufafin kafirai da shari'a ta haramta sawa yanayin ɗinkin da aka saba kafirai ne suke yin sa, su suka furin jayin sa shi. Ina fata an fahimta. Yanzu misali, waye zai iya mun bayanin kaɗan daga cikin wannan siffofin yanzu da tufafin kafirai? Eh, ka faɗi irin jaket da za a yi a zanzaro da mutum zai ko shakka babu zanzaro yana ciki, domin zanzaro yana bayyana surar jikin mutum, ya bayyana tudun duwawunsa, ya bayyanar da gabansa, ya bayyanar da kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ko mutum ya dan samu dan tsumma ya shaƙe wuyansa da shi da sauransu. Duk waɗannan kuma duk waɗannan tufafi ne waɗanda suke wanda suka shahara da sa su shine mai kafirai. Amma zama tare kuma cewa an yi mana mulkin mallaka tare ya samu ma har muke sa su, da kuma tsare-tsare na waɗansu kamfanoni irin bankuna da dai waɗansu wurare da ake son wai dan a waye sai an yi wannan tufafi sauransu. Amma in za mu tafi tsari wanda ya dace da addinin mu, kar mu zanto ƴan kwaikwayo, to ba lalle ne a ce sai an sa wannan tufafi ba. Sai a sanya tufafi wanda zai suturce al'aurar ka kai musulmi, cikakken tufafi na kamala da sanin ya kamata. Kuma inda zaka gane cewa tufafin mu shine na kamala, daidai da kafiran da suke son mutunci ba sa zama masu mutunci sai sun sa tufafi irin namu mu musulmi. To amma mu ko duk wanda kaga ya sa tufafi irin nasu ba kamala yake nema ba, me yake so ya nuna? Birnanci da wayewa. Tunda ana yin haka a Turai ta yamma da Turai ta gabas da Amurka, to shi ma bari ya wannan dan ya waye, amma ba yana yin wannan dan ya zama kamili ba. Shi yasa ko da sana'ar sa ne sa irin wannan kaya, idan ya tashi neman aure aka ce gobe zaka je gidan surukanka, ba zai sa wannan ba, sai ya nemo aron babban riga, ya nemi yadda ake karya hula, ya sanya na kamala na mutunci na sanin ya kamata. To kullum abin da ake cewa tsakanin mai koyo da wanda aka kwaikwaya, wane ne alƙawiyu, wane ne adda'if? Ma'ana mai koyo shine mai rauni ko shine mai ƙarfi? Shine mai rauni. Wanda aka koya a wajensa shine mai ƙarfi. To shi yasa ake son kai kullum a koya wurinka ba kai ka koyar ba. Shi yasa addinin namu din bai yadda ka kwaikwayo wani salon tufafi yadda ake sa shi, ko yanayin cin abinci, ko yanayin kaza a wurin ka. Tsaya kai na addinin ka wanda ya larabtar da kai akai, don wani ya gani ya koyi kamala a wurin ka, ba kai ka koyo shirme a wajen sa. Ina fata an fahimta. Inda za mu yi haka mazan mu da matan mu, sai ka ga mun zama masu kima, mun zanto masu daraja. Amma ya mace in tana boko sai ga tana ƙoƙarin ta koyi tufafin arna, ta ƙyale nata na gida. Tunda ta tashi dai, in dai ita musulma ce, ta san mahaifiyarta da yarta da kanwarta da kanwar mahaifiya da yayar mahaifiya da kakanninta duk suna da zane, suna da riga, suna da babban gyale da za su tafi jiki su. Ita kuma sai ta zubar da wannan saboda ta waye, ta ci gaba, ta je jami'a, sai kuma ta sa kaya matsatsu, wani lokacin ta sa wando, lokacin ta sa kaza. Ita kuma tana ganin ta ci gaba ne, ba ta san kuma ta ci baya ba ne ba. Su arnan da suke sa wannan, idan kin ga arnan da kuke zaune kasa ɗaya wanda kwanan nan aka wayar musu da kai aka sa musu wannan tufafin, kafin a sa musu wannan meye tufafin su?
Ganye.